An bayyana cewa ɗan wasa Eduardo Camavinga zai iya shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan bazarar. Camavinga ba zai samu lokacin buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, yayin da kocin ƙungiyar Xabi Alonso ya fifita Aurelien Tchouameni a kansa. Tare da ƙungiyoyin Manchester United da Arsenal sun riga sun tambayi halin da ɗan wasan ke ciki. Real Madrid ta bayyana ƙarara ga ɗan wasan na ƙasar Faransa cewa zai zama ɗan wasa mai jiran benci ga Tchouameni. A nan kuma, bayan ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a hukumance, ɗan wasa Marcus Rashford ya bayyana cewa yana kallon wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasan da ta gabata. Tabbas ƙungiyar ta Barcelona ta kusan lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Ya ƙara da cewa yana fatan za su iya lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa ta gaba. Babban burin ɗan wasa Rashford a halin yanzu shine lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da Barcelona. Rashford ya ce, "Ina mafarkin lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da Barcelona." Haka zalika ɗan wasa Marcus Rashford ya ƙara da cewa ba shi da wani abu mara kyau da zai iya faɗi game da Manchester United. Ya kuma ƙara da cewa yana ganin kulab ɗin na Red Devils ya kasance wani muhimmin ɓangare na rayuwarsa. Tabbas yana godiya ga Manchester United. Ya ƙara da cewa yana yi wa ƙungiyar ta Manchester United fatan alkhairi, kuma yana fatan ƙungiyar ta Red Devils za ta yi nasara a nan gaba, in ji Rashford. A nan kuma, a wani bincike da na gano cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ta samu dala Amurka dala miliyan 1.450 a cikin shekaru 2n da suka gabata, daga samun tikitin shiga gasannin ƙwallon ƙafan nahiyar Afirka zuwa ga lashe gasar ajin ƙwararru ta ƙasa Najeriya NPFL. A shekarar 2023, Enyimba ta samu dala Amurka dala miliyan 1, kimanin naira miliyan 783 a kuɗin Najeriya a wancan lokacin, saboda ta lashe gasar ajin ƙwararru ta ƙasa Najeriya, kuma ta samu gurbin shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Afirka. A shekarar 2024 zuwa 2025, Enyimba ta samu dala Amurka dala 50,000, kimanin naira miliyan 81.7 a kuɗin Najeriya a lokacin, saboda ta samu cancantar shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Afirka ta shekarar. Haka zalika, a shekarar 2024 zuwa 2025, Enyimba ta samu dala Amurka dala 400,000, kimanin naira miliyan 635.8 a kuɗin Najeriya a lokacin, saboda ta ƙare a matsayi na biyu a matakin rukuni na gasar cin kofin zakaran nahiyar Afirka. Haka zalika, a nan ma an bayyana cewa ɗan wasa Xavi Simons na dab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan kuɗin da ya kai fan miliyan 70. Ana sa ran matashin ɗan wasan zai rattaba hannu akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2032 tare da Chelsea, tare da zaɓin tsawaitawa har zuwa Yunin shekarar 2033. A nan kuma an bayyana babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a halin yanzu shine siyan ɗan wasan gaba Ollie Watkins. A cewar rahotanni daga United Stand, kocin ƙungiyar ta Manchester Ruben Amorim ya zaɓi Watkins a matsayin ɗan wasan da zai bashi matuƙar gudunmawa a matsayin ɗan wasan gaba.